Asalin 'yan banga ba an yi su don su yi faɗa da mutane ba ne. A siyasa, banga da siyasa, alaƙar banga da siyasa tun farko ana ɗaukan matasa ne, za a yi musu rigunan jam'iyya, T-shirt ɗin nan da ake cewa, da hoton Malam Aminu Kano misali. Aikin su shine idan yau za mu je Dawakin Kudu misali, za a yi taro a Dawakin Kudu. To wayannan matasa su za su yi gaba, su za su je su kafa tuta, su gyaggyara filin taro, duk wani ɗan tsitsige wanda ake ganin in ka taka za ka iya yin rauni saboda yawan jama'a da za su taru, sai sun ciccire shi, a gyaggyara gurin da za a hau kan drum ɗin da za a yi lacca ɗin. Sannan kuma idan aka taho, mutane aka taho, saboda hauragiya da taron jama'a da aka yi da yawa, to su aikinsu sai su riƙa ɗan bubbuɗe filin, su riƙa buɗe filin, zai zama an yi da'ira. Su aikinsu dai, da Allah ku ɗan ja baya, da Allah ku ɗan ja baya, da Allah ka ɗan haka dai a ɗan gyara gurin taron yadda za a yi taro lami lafiya, babu wani abu Nana, babu wata matsala, babu wata mishkila, wani bai raunana ba, wani bai abu Nana ba. So kaga batun saran wani ko batun abun Nana bai taso ba. Kuma 'yan banga, maganar kirari na jam'iyya ko mawaƙa in suna waƙa, masu waƙar jam'iyya, zama cewa waɗannan yara suna tafi suna amshi, shine amfanin 'yan banga ɗin nan, amma ba maganar faɗa ko wani. Sannan idan an taho, an gama taro an taho, su 'yan banga akasari za su zama wasu a tsakiya, wasu a farko-farko, wasu a baya, ƙarshen baya. Mai mota idan motarsa ta lalace, to su motar 'yan bangan nan za su tsaya, za su ga cewa an maza maza an je an kirawo masa. Kaga a lokacin ba waya, to saboda haka zandanan wani za a sa da baburinsa ya tafi ya je ya ɗauko makanike a zo a gyara. Ba za su bar gurin nan ba sai an gyara motar mutumin nan ko an gyara baburin mutumin nan, an taimaka masa. Bi ma'ana 'yan banga aikin su taimako saboda kishin jam'iyyar nan tasu. Wallahi ba taro ake ba su ba, ba abin da ake ba su. Kuma hatta zuwa gurin taron ba wanda yake ba su wani abu. Su suke tanadar ɗan abinsu su biya kuɗin motarsu, sai 'yan motocin jam'iyya wanda mutane masu kuɗi suka ba da, suka sai mota suka bayar, to sai a ware guda ɗaya ta 'yan banga. To su ma akasari shugabannin sai suke shiga. Amma manyan sauran 'yan shugabanni, sauran 'yan banga, wasu wani na da babur, wani na da keke, wani kuma motar haya zai shiga. Haka za a je gurin taron nan, kuma ba wani abu za su yi ba kamar yadda nake gaya muku, illa ma gyara gurin taro. In an tashi daga taro su za su nannaɗe abubuwan, tutoci ne, katakon da ko drum da aka yi taron ne, su za su ɗauke su maje su mayar da shi gurin da yake aje a ajiye a adana. Wannan shine aikin 'yan banga. Amma abin takaici, a hankali a hankali sai aka mayar da su ake amfani da su, su za su taimaka su yi rigima a gurin akwato, su za su tsare akwato. Wani ma mai mutuncin fargaba ike ije gurin zaɓe saboda 'yan daba, domin an mai da shi daba ba banga ba. Banga kaga kariya ce wanda za su yi banga banga su kare jam'iyya, su kare aƙidar jam'iyya, su kare haƙƙin jam'iyya, su ɗaga. In an ce misali, in an ce PRP gaba ɗaya su ce nasara, PRP nasara. Duk wa'annan matasa majiya ƙarfi su ne suke yin irin wa'annan abubuwa. Amma yanzu an kau daga kan wannan abin, an kau da maganar sai idan yanzu misali mu a wannan lokacin so tari an sha Shagari ya taho daga wani guri taro, ya zo ya zai wuce, a zo a haɗu da tawagar PRP da abubuwa, a tsaya a gaggaisa a yi abubuwa a tafi. Duk da mu ma ɗin daga baya sai da wannan irin munanan abubuwa daga ƙarshe ɗin nan 1973 da aka zo 1929, yawanci haka aka yi irin kamfen ɗin nan, babu wa'annan abubuwa na dabanci da. Amma da aka yi shekara 4 ɗin nan ana mulki, sai gashi an zo kuma sannan alhamdulillahi babu shaye-shaye kamar yadda yanzu ya yawa. Shaye-shayen nan yana ɗaya daga cikin abin da yake ta'azzara munanan abubuwa, mutum ma ya aikata kisan kai ma Ba tare da yi wata nadama ko ya ga cewa wannan abu da ba bai kyauta ba, saboda yana cikin maye da abu wanda yake cikin maye ko menene zai iya, ko kisan kai ne zai iya yi. Dole a yaƙi kayan maye da waɗannan munanan abubuwa na shaye-shaye waɗanda suke ƙeƙasar da zuciyar matasa har su aikata miyagun abubuwa ba tare da nadama ko da jin cewa bai kamata in yi haka ba. Mulki da za ka hau ka ji daɗi don ka ba da kuɗi, ka ba da kayan maye, an zaɓe ka, an waye, wallahi matakaici ne. Mutuka dai ka yi shekara 8 ɗin, ka shekara 8 kuma a canja wani. Shekara 4 ma wani ake canja shi a yadda shi a ga cewa duk da lalacewar da muka yi, wasu za ka ga shekara 4 ba sa iya sake komawa saboda munanan abubuwa. Amma in ka yi abubuwan kirki da abubuwan gaskiya da amana da ayyuka da taimakawa mutane da taimakawa matasan, ai kaga salin alin za a iya sake zaɓar ka.